بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اهتدى بهديه واستمسك بسنته ودعا بدعوته وسار على نهجه ودربه إلى يوم الدين. فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci mai albarka, yammaci na Juma'a, hijira ta annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya shekara 1447, dace da hijira kalan nan Bature wanda ya 2025 a cikin ainihin wata na bakwai, wanda ya yi kwana a wanda ya ainihin wata na bakwai, wanda ya yi kwana na wato 5 a yau ko? Yau muna cikin ainihin kwana na 5. Muna kare gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu lafiya na halartar wannan karatu mai albarka. Yau muna 4, amma na ainihin wato hijiriya na 9 ko? Gaskiya ne. To muna tare da ainihin wannan sura wanda muka ɗauko tafsirinta a farkonta, shine ita ce Suratul Ra'adi, wanda a yau za mu tashi kar aya ta 33. Wato mun kwana akan ainihin aya ta 32, yau za mu tashi kar aya ta 33. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya muna gumdakatar, ya sa mu dace da abinda ya yi dace da fassara na ainihin magabata. Allah sa mu yi katari da yanda ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai. Muna roƙon Allah kuma abinda za mu karanta ya ba mu ikon aikatawa, ya cusa mana imani, ya ba mu kaunan ainihin wannan Alkur'ani mai girma da kuma sussukan ma'anoninsa da karatunsa kowane lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin bayinsa wanda Alkur'ani zai cece su in kiyama ta yi, daga cikin masu samun ceto na Ubangiji ko na manzon Allah ko ceto na Alkur'ani mai girma. In ba mu manta ba, a wancan sati mun kwana faɗan Allah subhanahu wa ta'ala: wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablik fa amlaytu lil ladhina kafaru thumma akhastuhum fa kayfa kana iqab. Wannan aya aya ce da Allah subhanahu wa ta'ala yake rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan kaga an karyatar da kai ko an sangwame ka ko an cuta maka, to ba kanka ne farau ba. Ka tabbatar an yi wa manzannai gabaninka, an yi musu izgili, an cuta musu, an musu ba daidai ba. Fa'amlaitu lillazina kafaru, sai ni Allah na yi sokaci ga waɗanda suka kahurce wa Allah akan cuta wa manzannai da suka yi. Allah ya yi musu ainihin wato jinkiri na kamunsu daga barin azaba.
Ya musu sokaci, bai azabtar da su ba har lokacin da ya kai ga lokacin da ya kamata ya ɗarkake su. Summa akhastuhum, sannan ni Ubangiji subhanahu wa ta'ala na ɗamke su da ainihin azaba. Fa kaifa kana ikab, ta kaka ainihin wannan ikabi na ya kasance akan waɗannan kafirai. Wannan aya muka ce ayoyi ne da dama da suka zo. Akwai wanda ya dace da ainihin aya ta Suratu Hud, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhadhahu alimun shadid. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanci ainihin hadisi, sai ya biyunta ta da wannan aya. Menene wannan hadisin? Manzo Allah ke cewa: inna Allah la yumli lizalim hatta idza akhazahu lam yuflithu. Thumma qara'a: wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhazahu alimun shadid. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala yakan yi sokaci ga ainihin wato azzalimai. Ba ka zalunci ran da kai zaluncin Allah ya kama ka kai tsaye. A'a, Ubangiji na iya maka daurin talala, yana iya maka yakin maimai, saboda lokacin da zai kai ma ainihin azaba a gare ka, to ba za ka kubce ma wannan azaba ba. To shine abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce haka ɗin ne azabar Ubangijinka take, ko azabar Ubangijinka yake, iza akhadha alqura, ai iza akhadha ahlul qura, idan Allah ya damki mazauna alqarya ko mazauna wata karkara wanda suka saba wa Allah, suka kafirce wa Allah, wa hiya zalima, alhalin waɗannan al'umma suna zaluntar kawunansu da shirka da sabon Allah da kafirci. Lallai ne azabar Allah yana da radadi, sa'an kuma yana da sanani. A yau za mu tashi fadan Allah subhanahu wa ta'ala: afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa: afaman huwa qa'imun ala kullu nafsin bima kasabat. Yanzu wanda ya kasance ainihin mai ɗako, shine qa'imun, mai ɗako wanda yake saye a wurin ɗakon bayinsa, ala kulli nafsin, akan dukkan wata rai, bima kasabat, dangane da abin da take suwurwurtawa, dangane da abin da take aikatawa. Shin ba shi ne wanda ya kamata a bauta masa ba? Ba shi ne wanda ya kamata a tsorace sa ba? Ba shi ne wanda ya kamata a masa biyayya ba? Wa ja'alu lillahi shuraka, sai waɗannan kahuran, waɗannan ainihin mushrikai suka sanya wa Allah shuraka, abaɓan tarayya. Waɗanga bayar Allah ga waɗanda ya kamata su bauta masa, shine wanda ke ɗakunsu yau da kullum. Shi ya yi ɗakon ainihin halittansu tun suna cikin ciki har aka aifo su, ya kula da su, ya yi ɗakon ainihin waɗannan rayuwansu gaba ɗaya har suka kai iya karfinsu, suka mallaki dukkan wani makami da yau suke tare da shi. Ashe ba shi ne ya kamata a jibince sa ba? Ba shi ne wanda ya kamata a kaunace sa ba? Ba shi ne wanda ya kamata a kare shi da bauta ba? Tabbas Ubangiji shi ne wanda ya kamata mai ɗakonmu, shi ne wanda ya kamata a bauta masa, a kare tashi da bauta. Amma waɗanda bayar Allah ba su bauta wa Allah ba, suka butulce wa Allah, sai Allah shi shiba wannan misali: wa ja'alu lillahi shuraka, sai suka sanya wa Allah kishiyoyi, shine ainihin gumaka, suna bautan gumaka. Wannan ainihin ababa na turarraki, abin da suke sassakewa da hannayensu, Wani da ainihin wato cabo, wani kuma da ainihin bishiya, su sassake su mai da shi ainihin abin bauta, kuma su ringa ainihin bautansa, suna neman sa'a a gare sa, suna neman ainihin aihuwa a gare sa, suna neman arziki kuma a gare sa. Sai Allah ce da manzon Allah, faɗa musu, kul sammuhum, faɗa musu su sanar da kai menene tasirin waɗannan ababen bautan iyayen gijin, menene tasirinsu, suna halitta, suna azurtawa. Wato ababa ne da ku kuka shirya, kuka sanya musu suna, kuka raɗa musu sunaye. To ka tambaye su, kul sammuhum ay a'limuhum lana, ka sanar da mu su wane ne su, menene tasirinsu. Am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ard, ko kuma kuna ba Allah labarin abin da bai sani ba ne akan ban kasa, abin da yake ya buya ga Allah, bai san cewa akwai wani iyayen giji abin bauta ba a ɓoye, wanda yanzu ne ku kuka gano kuke sanar da Allah, ai waɗanga turarrakin ko gumakan suna da tasiri na bauta a gun Allah, yanzu ne kuke sanar da Allah, kenan Allah bai sani ba. Shine am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardi, ko kuna ba Allah labari ne daga cikin abin da Allah bai sani ba akan ban kasa. Am bi zahirin min alqawl, ko kuna faɗa ne bisa ga ainihin shashi faɗi na irin ainihin zatuttuka na zato-zato, na ainihin zato wannan, a'a, muna zaton wannan ababar iyayen gijin idan muka bauta musu za su iya kusantar da mu zuwa ga Allah. Ai ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, ai ba muna kadaita su da bauta ba ne, ko ba muna bautar su wa'annan kawar don su ne abin bauta ba, a'a, innama muna zato ne wa'annan iyayen gijin za su kusantar da mu a gun Allah, wani kusanci a gun Allah. Am bi zahirin min alqawli bal zuyyina lil ladina kafaru makruhum. Sai Allah ce bal wannan zance, wannan ainihin wato idrabul ibtali, wato barma wannan ainihin zance, zuyyina lil ladina kafaru makruhum, ai an ƙawata ma waɗanda suka kawurce wa Allah ne duk ainihin tanadinsu da makirce makircinsu, shedan ne kawai ya ƙawata musu irin wannan al'amari. Wasuddu an sabil, sa'an nan suka toshe bayar Allah daga barin bin Allah, suka kange wasu bayar Allah, suka hana su imani, suka hana su bin ainihin manzo da aka turo zuwa a gare su. Wa man yudlilillahu fama lahu min had, lalle ne duk wanda Allah ya batar da shi bayan ya nuna masa hanya, wannan bawar Allah ya zabi bata har Allah ya ɗebe masa albarka, to lallai ne wannan bawar Allah bai da wani mai shiryarwa koma bayan Allah, bai da wani wanda zai iya shiryar da shi bayan Allah ya batar da shi, bayan Allah ya sanya shi cikin jerin waɗanda yake marasa daɗin kai, jerin mutane masu muhudashe, jerin mutane masu mugun kai. To lallai ne babu wani bawar Allah da zai iya sayawa ya maka wa'azi don ka shirya. To Allah ba mu shirya. To wannan aya Ubangiji subhanahu wata'ala yana nuna muna lallai ne duk wani abin da bawar Allah kake aikatawa, Allah na nan yana ɗakunka. Inna rabbaka labil mirsad, lallai ne Ubangijinka ya kasance a madakata, wato yana ɗakunka. Kawar duk abin da ka aikata, in kaga Allah bai maka komar ba akan kana sabon shi, kana shirka, kana bokanci, kana safi, kana luwati, kana aikata duk wani abin da ka ga dama, ka take wanda ka ga dama, ka ainihin wato zame wanda ka ga dama, ka cuta ma wanda ka ga dama, in ka ga Allah bai tanka ka ba, to lallai ne ka tabbatar cewa ba ya ƙyale ka ba ne, a'a, dakon ka yake yi, wato ya barka ne kai ma ka ɗan ɗana ko ka tuba. In ka ɗana ainihin wato duk abin da za ka iya yi a rayuwa, ko yaya ɗaurin talala, in aka yi ma ainihin dabba ɗaurin talala, duk iya inda zai shiga ya kiwonsa, ƙarshe ɗe yana nan a hannu, bai fita a hannu ba, zai dawo. Idan ya kai inda bai dace ya kiwo ba, dole ainihin wannan igiya da aka sa masa ko yabgar da aka sa masa zai jawo sa. To wannan kamar ɗaurin talala ne Allah subhanahu wa ta'ala yake ma dukkan ainihin bayar Allah masu sabawa Allah akan ban kasa.
Masu biyayyan Allah kuma har yanzu kuma Allah na cikin ɗakon ayyukanmu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul Yunus, Allah ke cewa: "Wa ma takunu fi sha'nin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan iz tufiduna fi." Ba za ku taɓa kasancewa a cikin wata sha'aninku ba na rayuwanku yau da kullum, sannan kuma da abin da kuke karantawa ko kai ya ana faɗa wa manzon Allah, ana nufi ga al'ummarsa. Ba za ka karanta wani abu na ainihin abin karantawa na Alkur'ani ba, illa kunna alaikum shuhudan. A banda wannan ma ba za ku aikata wani aiki tare da wannan ba. Kaga cikin sha'anin hada-hadanku na kasuwancinku, Allah na halarci a nan wurin. Sha'anin auratayyanku, zamantakewanka da iyalanka, da kai da matarka, tsakanin ainihin ababa da yake ya gudana na kyakkyawar mu'amala, Allah na halarci a nan wurin. Na munanan mu'amala, Allah na halarci a nan wurin. Tsakanin kulla kasuwanci da abokin tarayyanka na kasuwanci, idan ka yi cuta, ka yi zalunci, Allah na halarci wurin. Wala ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan iz tufiduna fihi. Face Musa Allah mun kasance muna halarce a yayin da kuke abkawa a cikin wannan aikin ko a yayin da kuke shiga cikin wannan aiki baki ɗaya. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa yana da ainihin wato sanin duk wani abin da za mu aikata. Haka Allah ke cewa: "Ma tasqutu min warakatin illa ya'lamuha", a cikin suratul An'am. Babu wata ainihin ganye na bishiya da za ta sinke ta faɗi face da sanin Allah. Kenan kar ka ce kamar ai ba komar Allah ya sani ba, kuma ba komar ne Allah zai mana hisabi a kai ba. Wallahi babu wani abin da za ka aikata, sawa'un ka ɓoye ko ka bayyana, face wurin Allah kamar tamkan rana ne lokacin azahar da ta walka, kowa na ganin kowa. To na ganin Allah ya ɗara wannan, ganin Allah ya ɗara wannan. Allah sa mu dace. Sai sa Allah ce: "Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin." Babu wani ainihin dabba ko duk wani mutumin da ke da tattaki akan ban kasa, yana tafiya akan ban kasa, mutum ne, dabba ne, kwaro ne, menene, illa ala Allah rizquha, face arzikinsa a hannun Allah yake. Arzikinka ba a hannun kowa yake ba. Boka bai iya baki arziki, boka bai iya baka arziki, bai iya baka lafiya, bai iya baki lafiya, bai iya kiyaye ki idan wata musiba Allah ya kaddare ki da ita, haka bai iya kiyaye ka idan Allah ya kaddare ka da wata musiba. Sai dai shi Allah kawai zai iya yaye maka wannan musibar. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Allah ya san mustaqarraha, matabbacinsa da makwancinsa, mafarinsa da makomansa, duk baki ɗaya Allah na sani, yana cikakken sani daga gare sa. Kullun fi kitabin mubin, dukkaninsa Allah ya tace su, ya tantance su a cikin Lauhil Mahfuz. Duk abin da mutum zaka aikata a duniya, shiganka da fitanka, zamanmu da nan za mu yi karatu a yau, Allah ya riga ya tabbatar rana kaza mun yi karatu, kuma ga irin abin da zai kasance a lokaci kaza, ga su wani da wani za su halarto, wani ba zai iya halartowa ba saboda dalili kaza, wani zai iya halartowa saboda ya ji sauti ne ya zo ya zauna. Kowa duk abin da za ka aikata Allah ya riga ya rubuta, ya gama rubutawa. Idan Allah ya kaddara za ka yi tafiya, inda za ka tafin za ka zo wala Allah kana kyaman wurin, amma sai Allah kuma ya buɗe hanya, dole ka tafi. Tunda ya kaddara a cikin Lauhul Mahfuz sai ka tafi, sai ka je wannan gari, ko da baka so, ko da ranka baya so, amma kuma sai ka tafi. Don a nuna maka cewa Allah shi ke tuka al'amarin bayi. Duk yadda ka ga dama ka aikata abin da ka ga dama, har yanzu kana cikin ikon Allah, kana cikin sanin Allah, kana cikin kiyayewar Allah.
Shi yasa Allah ce sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahari. Duk wanda ya aikata wani aiki, ya ɓoye ne, ya bayyanan ne, duk Allah na sane da wannan ayyukan. Sawa'un minkum man asarra alqawla, duk wanda ya asirce magana, ka ɗauko ainihin bakinka ka kusantar da kunnin ɗan uwanka, ko ka kusantar da shi ga kunnin ɗan uwanka, saboda kar a ji maganar da za ka faɗa. Kamin ka faɗan, Allah ya san maganar da za ka faɗa. Kana faɗan kuma an kiyaye wannan maganganun. Wanda ka faɗa masan, kamin shi ya ji maganan, Ubangiji ya riga ya gama jin maganan. Yasa Allah ya riga ya gama da kai. Kawar abin da ake buƙata, yi wa Allah gaskiya, ka bauta wa Allah tsakani da Allah, ka bauta wa Allah da ikhlasi, ba don mutane ba. Kuma duk in za ka bukaci, ka bukaci a wurin Allah, kada ka buƙata a wurin mutane. In ka bukaci a wurin Allah, in Allah zai baka, wanda yake zai fito a hannunsa, yana so baya so, sai ya shigo a hannunka. Shi yasa ce illa alallahi rizquha. Sannan wannan kuma in ka asirce magana, ka bayyana da magana, wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli, wanda ya buya a cikin dare ya aikata, Allah na sani da shi. Wanda ya fito fili ma a cikin yini ya aikata wannan aikin, daidai wa daida a wurin Allah. Allah sa mu dace. To wannan Ubangiji na son ya nuna mana cewa lallai ne ya gama ainihin duk wani tace wani abin da muke aikatawa, kuma ya gama sanin duk wani ainihin juyayen mu, mafaranmu da makomanmu duk baki ɗaya na hannun Allah. Duk wani abin da za mu bayyana ko mu ɓoye, duk yana wurin Allah ga baki ɗaya. To shine ainihin wannan. Sai Allah ce to waɗanga bayar Allah gashi nan sun sanya wa Allah kishiyoyi. Sai Allah ce da manzon Allah, ka faɗa musu sammuhum, wato ku sanar da mu su wane ne su, ku yaye muna su, ku bar mu gano su wane ne, menene tasirinsu. Kamar yadda Allah ke faɗa ne a cikin suratul Najmi, in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan in yattabi'una illa zann. Haka Allah ce in hiya, ai bi ma'ana ma hiya, su wa'anga iyayen gijinku ba su kasance bakin koro ba, illa asma'un sammaitumuha, face ainihin turarraki ne, gumaka ne kuka raɗa musu sunaye. Antum wa aba'ukum, da ku da ainihin iyayenku, da ku da ubanninku kuka raɗa musu suna. Wannan sunansa Lata, wannan sunansa Uzza, wannan sunansa Hubal, wannan sunansa kaza. Antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai sakar da wata hujja akan sunaye na waɗanda turarrakin ba, ko ya sakar da dalili akan bautan waɗannan gumakan nan ba. Sai dai ku ne kawai da kuka sassake, shaidan ya rinjaye ku, ya ƙawata muku waɗannan ababa na bautar Allah. Kuka ƙawata wa kanku wannan, kuna ganin in ba ma shi kuka yi ba, to a saya ma Allah shi kaɗai ma kuna ganin shirme ne. Duk wanda yake mushriki, in ka ce mai kawar ya kama Allah, sana'a fa zai yi fa, kasuwanci zai yi fa. Wallahi in ka ce masa kawai ya yi addu'a, ya ringa yawan istighfari, ya ringa yawan salati, ya ringa yawan sadaka, kawai ya tashi dare ya ringa nafila, ka ce mai ya riƙe wannan kawar, sai ce a yau garin ga an saya haka nan, an saya haka nan, ido ido ɗaya, ido ɗaya, a'a sai an yi ido biyu. Yanzu an ce ba za a je wurin malam ainihin na kyau na zaure ba, ko na bayan ainihin wato kyaure ba, ko a ce a'a za a je wurin malam gobe da nisa, ko a ce za a je ainihin wurin malam bayan gida da sauransu. Kuma ana sa masa sunan malam, kuma boka ne, kuma wallahi bai taba gwada komar ba, bai san ma komar ba. Kuma in ana batun malum ma ba shi a ciki. Amma kuma wasu ne ake zuwa a gare su, a je ana karɓan sa'a in za a yi tafiya, ana karɓan abin da za a yi, ko na rubutu ne ko na menene, wadan kasuwanci. Wallahi kasuwanci Allah ke bayarwa, sa'a na tafiya Allah ke bayarwa, arziki da kiyayewa duk baki dai Allah ke yi. Allah kare mu. To shine Allah subhanahu wataala ke suna muna cewa waɗannan gumakan da ake bauta kuma bayan Allah da shaidanun da ake bauta kuma bayan Allah ba su da tasiri ga baki ɗaya. In yattabi'una illa zan, ai ba kowa suke bi ba face zato.
Wa ma tahwal anfus, da abin da ainihin zukatansu ta ƙawata musu. Wannan soye-soyen zuciyarsu ne suke bi. Walakad ja'ahum min rabbihimul huda, hakikar lallai ne shiriya ta zo a gun Ubangiji su gaba ke ɗaya. Allah sa mu dace. Shi yasa Allah ya ce kul sammuhum am bi zahir min alqawl. Mujahid dan Jabar rahmatullahi alaihi ce bi zannin min alqawli, ko kuma a ai da wani zato ne na magana kuke faɗa, kuna zace-zace ne ga Allah cewa ai gumakan mun ga muna kyautata zato ababar ƙauna ne ga Allah, shi yasa in mun bi su za mu samu sira a gun Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ce bal zuyyina lil ladina kafaru makruhum, hakikar lallai ne shedan ya ƙawata wa waɗanda suka kawurce wa Allah makirce makircen su. Sa'an nan kuma wasuddu anis sabil, aka ainihin toshe su daga barin imani da Allah. In kuma ya zo wasaddu anis sabili, suka toshe wasu bayan Allah daga barin imani da Allah. Ina fata mun gane, shine wasuddu anis sabil, aka ainihin kange su, aka toshe su daga barin imani da Allah, daga barin imani da manzon da aka turo a zuwa gare su. To wannan shi Allah ce duk wanda Allah ya batar da shi ba ka samun wani bawar Allah da zai iya shirin da shi bayan Allah ya batar da shi gaba ki ɗaya. Sai aya ta gaba.
لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق.
Lahum azabun fil hayati dunya. Su wane ne ke da wannan ainihin azaba a cikin rayuwarsu ta duniya? Su ne waɗanda Allah ya ambata a dazu. Wa man yudlilillahu fama lahu min had. Su ne ko wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ja'alu lillahi shuraka kul sammuhum. Waɗanda suka yi shirka ga Allah, suka mutu akan shirka, suka tabbata akan bata, tare da cewa ga haske ta bayyana a gare su na shiriya, amma ba su bi ba. To waɗannan bayan Allah lahum azabun fil hayatid dunya, hakikar lallai ne suna da ainihin azaba mawalakanciya a nan gidan duniya. Azaba a nan gidan duniya, Ubangiji subhanahu wa ta'ala zai tabar da su, ko ya sa a ribace su, ko a ci su a wurin yaki, ko ya ainihin doko musu hasara, ya tura musu hasara a cikin rayuwarsu. Wannan duk baki dai azaba ne. Amma sai ce wala azabul akhirati ashak, amma lallai ne azabar lahira ashak shine mafi walakanci ko mafi sanani. Azabar Allah shine mafi sanani. Allama Abul Fidda Ismail ibn Kathir yake cewa ainihin wannan azaban ai aktharu shine mafiya yawa, wato azaban lahira ya fi azaban duniya yawa. Shi azaban duniya wala Allah cuta, ciwo yana daga cikin azaban, ko hasara, ko kuma ainihin wato a ci ka ainihin wato wurin yaki, a rinjaye ka a wurin yaki, ko kuma wata bala'i ko ta ɗarkakewa. Amma kalan azaban lahira suna nan kala-kala daban-daban. Wala azabul akhirati ashak, bi ma'ana ai aktharu, su ne mafiya yawa, ko kuma ainihin bi ma'ana ashad, kamar yadda ainihin magabata na tafsirin Alkur'ani mai girma suka ainihin fassara irin haka, wanda yana nuna cewa lallai ne azaban lahira shine mafi sanani, kamar yadda ainihin hadisin manzon Allah ya karfafi wannan fassara. In ma ka ce azaban lahira shine mafi yawa, suna nan kala-kala daban-daban, ana fita wannan azaban a shiga sabon azaban. Shine ainihin faɗan Allah subhanahu wa ta'ala, lallai ne azabar Allah, Ubangiji shi ke da azaba, babu mai azaba irin azabansa. Sannan wala yusiku wa sakahu ahadun, babu mai ɗaurin talala ko ɗauri irin ɗaurinsa. Shi yasa azabar Allah suna nan daban-daban. Shine wala azabul akhirati ashaq, lallai azabar lahira shine mafi ainihin wato sanani. Wa ma lahum min Allah min waq, lallai ne ba su da wanda zai iya ba su kariya a gun Allah, wanda zai zo ya taimaka musu Ya ce, ya Allah, ina bukatan ceton waɗanda bayan Allah, ka bani daman taimakonsu, in taimaka musu, in ƙwace su ko in samakar da su daga barin wannan azaba. Ba su da waɗannan bayan Allah. Saboda azabar Allah, idan Allah ya yi niyan azabtar da wasu bayan Allah, to sai ya sa ma duk waɗannan bayan Allah su rasa masu ceto, wala annabawa ko ainihin mala'iku ko salihan bayi. Babu wanda zai iya waiwayan Allah ya ce, ya Allah, a ban bani taimakon waɗanda bayan Allah in taimake su. Allah ce babu shi. Me yasa? Saboda su aikata ayyuka na gari wanda za su samu wannan ceton ba. Amma idan ka aikata aikin kirki, sai sausayi ko ainihin zamiya ya kai ka ga fadawa a cikin wuta, amma banda shirka, to ana sa rai za a iya samun cetonka bayan ka sheka a wutan jahannama. Allah kare mu. Lallai ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata, Imamu Muslim ya fidda ainihin wannan hadisin akan ainihin hadisi 493 a cikin Sahihi Muslim. Annabi sira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lil mutala'inaini inna azabad dunya ahwana min azabil akhirah, ko ahwanu min azabil akhirah. Wato ayan na almutala'inain, wato masu sinayya da juna, misali wanda wato yayi musun ainihin ciki na matarsa, kamar ya ainihin tugumance ta da zina, ko ta ɗau ciki na zina, ko ta yi zina, ita kuma bata yi ba, aka zo wurin sinayya. To kamir a yi sinayyan, manzon Allah ya ce ya musu gargaɗi, ya ce ku sani fa, lallai fa azaban lahira ko ainihin wannan azaban duniya, wallahi tana da sauƙi ƙwarai akan azaban lahira. Shi yasa duk wanda ya mana uwansa kage ko karya, to ya tabbatar azaban lahira ita ce tafi sanani, tafi wahala da azaban duniya. Don azaban duniya, wala Allah ai maka bulala kan zina, wala Allah in ya kai kan kisa ne, in ma wato kai ma'auraci ne, kayi aure amma kuma ka aikata zina, shari'ar musulunci ya ce me? A jajjefe ka. To wannan jifan da za a yi maka, ko da za ka je lahira ne, azaban lahira, ina fata mun gane, azaban lahira ya fi na nan ainihin duniya, in dai ka zama mayaudari, makaryaci ne. Amma ai mun san cewa duk wanda aka masa irin wannan ikabi a nan duniya, ko a masa bulala, ko a yi masa kisa saboda ya kashe wani, wannan ya zama kafararsa ne. Wannan karatu ya riga ya gabata a baya, Allah sa mu dace. To shine ainihin fadan Allah subhanahu wa ta'ala, idan an zo kiyama, lallai ne in Allah ya kamma wasu bayan Allah game da azaba, to babu wani bawar Allah da zai iya sirantar da shi ko ya ƙwace shi a gun Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ce fa yawma izin la yu'azzibu azabahu ahadun wa la yusiqu wasaqahu ahadun. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa cewa wa a'tadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira. A cikin Suratul Furqan kenan. Allah ce lallai ne mun yi tanadi wutan sa'ira, amma ga wanda ya kahurce wa tashin kiyama. Duk wanda ya butulce da tashin kiyama, hakikar mun masa tanadin wutan sa'ira, wuta wanda take mai mawalakanciyar azaba, mai mummunar azaba a cikin wannan ainihin wutar. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke cewa iza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Wannan wutan idan ta ga waɗanda kahuran da mushrikan da waɗanda suka yi bokancin da safin suka butulce wa Allah suka mutu a kai, idan ta hange su a nisa, sami'u laha taghayyuzan wa zafira, za su ringa jin wato ainihin shashsheka na wannan wutan da ruri da tafarfasa na wannan wutan, tana kukan, tana fatan a ce an sako su ta canye su. Allah kare mu da azabar wutan jahannama. To wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Sai mu je mu kabilin sa, me Allah ya faɗa gaba? Na'am.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
تجري من تحتها الأنهار، أكلها دائم وظلها، تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار.
Masalul jannati allati wa'ida almuttaqun. Allah ya bayanin wuta, yana gama bayanin azaba na wuta, don kar ku zata cewa lallai ne babu wanda zai tsira in kiyama ta yi, babu makoma sai makoma ɗaya. Sai ce masalul jannatin lati wa'ida almuttaquna. Wannan muqabala kenan. Misalin aljanna wannan da aka yi wa'adinta lil muttaqin, ko aka yi wa'idal muttaqun, aka yi wa'adinta ga ainihin masu takawa, masu tsoron Allah, masu imani, wanda suka yi ban gaskiya da Allah, suka bi Allah sau da kafa, suka yi ban gaskiya da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sun so Annabi a bakinsu, suka so Annabi a cikin gudanan jinin magudanan jininsu, suka so Annabi da gabobinsu, suka so Annabi da tufafinsu, suka so Annabi a wurin bautansu. Yasa ba a son Annabi kawai da baki, ka ce mu masoyin Annabi ne, wa kai ma Annabi waƙa shikenan kai ne masoyin Annabi. Wa ya gaya maka Annabi ya ce yana buƙata a masa waƙa da sheshe da molo har da salle da rawa da mata? Wa ya gaya maka manzon Allah na son irin wannan masoya? Manzon Allah baya son irin waɗannan masoya. Mai zai da irin waɗannan masoya? Har ma a ce wai ga wani wa an ce wa shine babu malam Annabi. Ya subhanallah, wannan ba kaskantar da Annabi ba ne, ba cin zarafin manzon Allah ba ne. A ce wai wani arni mawaki wanda baya ainihin musari ya kama ruwa, wanda bai da alaka da Ubangiji, sai a doko sunansa a ce wai wani shine mawakin Annabi amma da sunan wani. Don Allah wannan ba lalaci ba ne? Wannan ba shine ainihin asalin jahilci ba? Don ba a bautan Allah da jahilci, ana bautan Allah ne bisa ga ilimi. Ba a bautan Allah da jahilci. Amma idan ka fara ainihin bauta, kana ganin kana da imani amma babu ilimi, ba a sauraron malumma, ba a tambayan malumma, to daga wannan ainihin bautar da imanin da kake ganin kana da shi, sai shaidan ya rinjaye ka bisa ga hanyar imanin, ta hanyar imanin amma ya rinjaye ka. Zai nuna maka ai wannan bautar da kake yi ai bauta ne da baka iya zuwa da shi ko ina. Da ka riki abu kaza da kaza da kaza, za ka samu matsayin mala'ikawa ne, ko annabiwa ne, ko sahabban ainihin manzowa ne, ko kuma makami kaza. Sai ka ga cewa a lallai wannan fa haka din ne. Daga nan sai ka ga wai kai ka samu ainihin ne lakani, har ma wai kana ba wasu lakanin. Sai ka ga wai ka dinga karanta kaza da kaza da kaza, in ka tashi ka yi kaza dubu kaza, ka yi kaza dubu kaza. Alhalin wannan ba shi a Alkur'ani, ba shi a hadisan manzon Allah. Allah bai umarni ba, manzon Allah bai umarni ba. Kuma duk wani abin da zaka zo shi kiyama, in ba ta hanyar Annabi ba, wallahi Allah bai karɓa. Allah baya so, domin ya sanar da mu, ya ce ku bi ni, ku bi manzon Allah. Kuma ya ce muna wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi Annabi Muhammadu wallahi za ku shirya. To duk wani hanyar da zaka yi wani bauta irin bauta na manzon Allah, to shi Allah ke so. Amma ka yi bauta ba irin bauta na manzon Allah ba, Allah baya bukatan ainihin wannan bauta. Sai Allah ce masalul jannatin lati wa'ida almuttaqun, misalin aljannan da Allah ya yi wa'adinta ga ainihin almuttaqun, masu tsoron Allah, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ruwa na korama suna gudana a kashiyan wannan aljanna. Ga aljanna kana cikin gidanka, sannan ga ruwa na korama yana gudana a kashiyan aljannanka. Wannan ya kai matuƙar falala da ni'ima, ya kai matukan falala da me? Da ni'ima. Tajri min tahtiha al-anhar ukuluha da'imun wa zulluha. Ukuluha, kayan marmari a gidan aljanna, da'imun yana nan ne a dawwame, baya yankewa.
Yana nan a dawwame, za a ringa ba 'yan aljanna, Allah sa muna ciki. Wa zilluha, hakanan yaryanan gidan aljanna, hakanan inuwa na gidan aljanna, da'imun, yana nan ne mike, yana nan a dawwame. Ba ran da zaka ce kamar a ai wannan inuwan zai iya yayewa daga gare ni, ko zai iya yayewa daga bari na, saboda na ji daɗinsa. Kamar yadda irin ainihin inuwa na duniya, idan ka ji daɗin inuwa kana ganin cewa ai ranar zai faɗi. In ranar ya faɗi, akwai inuwan? Babu inuwan. To amma inuwan gidan aljanna da'imun yana nan ne a dawwame. Tilka uqbal lazina taqaw, tilka wancananka ita ce uqbal lazina taqaw, karko ko makoma na waɗanda suka yi takawa ga Allah, suka yi imani da Allah, suka bi Allah da gaskiya sau da kafa, suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sau da kafa. Wa uqbal kafirin nar, amma kaga makoman kafirai shine wutan jahannama. Su kafirai makoman su shine wutan jahannama. Makoman mummunai ita ce ainihin aljanna, Allah sa muna ciki. To ita ainihin wannan aljanna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana hadisai ne da dama, suna da yawa. Ni'ima ma na gidan aljanna suna nan mabambanta, ba za a iya lissafa ba. Shi yasa Abdullahi dan Abbas, habrul umma turjamanul Qur'an, yace kaga ainihin bayanai na Alqur'ani dangane da siffofin aljanna da bayanin aljannan, to lallai ne ba kololuwan aljanna ake gwada maka ba. Kamar gida ne zaka shiga, sai ka shiga zauren gidan, kamin ka shiga gidan sai ka ga ababa na mamakayya a zauren, kai shawagi a cikin zauren, sai ka fito. In ka zo, in za ka ba da labarin gidan, shin abin da ka gani zauren za ka ba da labari ko a cikin gidan? Baka gama ganin gidan ba, to labarin zauren kawai ya ɗebe ka, ya ɗauke ka, ka ringa ba da labari. To ina ga gidan aljannan karan kanta, ina ga mutum in ya shiga gidan aljanna? Shi yasa manzo Allah ke nuna cewa a cikin gidan aljanna fiha ma la aynun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qat. A cikin gidan aljanna akwai wanda abinda idanu bai taba gani ba, wala uzunun sami'at, kunni bai taba ji ba. To in an ce kunni bai taba ji ba, dubi labarin gidan aljanna a cikin Alkur'ani nan duk baki ɗaya, ashe akwai ababa da dama da Allah bai labarta mana su ba. Shine wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qat. Bai taba darsuwa a cikin zuciyar wani mutum cewa in na shiga aljanna abu kaza da kaza da kaza ma wala Allah zan iya samu, ko tunani bai taba zuwa maka haka ba, amma kuma Allah zai nuna maka su. Amma ba a samun aljanna da kwana, ba a samun aljanna da hayaniya, ba a samun aljanna da sabon Allah, ba a samun aljanna da shirka, ba a samun aljannan da kwantaligis. A'a, ana samun aljanna ne da aiki, da ibada, bautar Allah, biyayyan Allah, tauhidi, ikhlasi tsakani da Allah. Duk wani abin da zaka yi, ka tabbatar ba kai shirka ga Allah ba. Duk wanda ya mutu baya shirka ga Allah, baya ainihin daura guru ko laya ko kambu, baya binnewa, baya rataye, zuciyansa na rataye ga Allah shi kadai, to wallahi wannan bawar Allah ana sa rai zai shiga dan aljanna ne, ko da ya zo da kurakurai. Amma duk wanda ya aikata sabanin haka, yayi wata kutubu wata sharabu, kuma yayi ta'ali, yayi ta'alluku, mun gane ko? Sannan wata dufanu ya bisa wata allaka ya rataya, ko zai shiga mota zai tafiya, motan shi mana da laya, motan shi na da guru, kamin yayi wani abu ma sai ya je ya ce a wannan ya burujinta yake, ko kamin ya auri mace ko sai ya nemi burujinta, burujinta nari ne ko dai ma'i, sai ya nemi burujin. To kasancewa hanyar shedani ka shedanu kake bi. Manzon Allah ya baka dama, istikhara kake yi. Istikharan kuma ba irin taka na jahilci ba, irin ta Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Lamarin karantarwa Annabi yana nan fili, ba ɓoye yake ba. Wani ba zai iya maka wani ainihin raɗe-raɗe, ya hura maka kunni, ya ce ai akwai abin da kowa bai sani ba sai mu. To sannu, wanda ya fi Annabi Muhammadu, a kenan ka fi Annabi kenan ko? Ba zai yi ba. Kuma Annabi ya ce duk wani abin da aka bani, babu abin da na rage, babu abin da zai kusantar da al'umma zuwa ga Allah face ni manzon Allah na bayyana musu, na nuna musu, na bayyana musu. Babu abin da zai nisanta su daga barin Allah face ni manzon Allah na bayyana musu, na hane su daga barinsa. To sai ka ce kai kuna da wani lakani da ku wannan lakanin nan ku kutubai ne, ku su wane ne, ku ke bayarwa, in ma ba nema a wurinku ba to duk duniya an rasa. Ku ke ba da mulki, ku sauke mulki. A garin nan wasu sun ce sun hana wani mulki ko? Daga yau ba zai yi mulki ba. Kuma wallahi mai shi ya yi mulki, ya iya rayuwarsa, ya kare bayansa, aka yi mulki, aka yi mulki, aka yi mulki, har lokacin mutuwarsa ya kai ya mutu. Domin Allah ya karyatar da kai, ya kunyatar da kai, ya nuna cewa mulki nasa ne, shi ke ba da mulki. Ko waɗanda suka zo nan ma Allah ya ba su, ba kowa ba su ba. Wallahi ba karyansu ya ba su ba, ba dabarunsu ya ba su ba, Allah ya ba su. In ya kai lokacin ya ƙwace kuma sai ya ƙwace duk wani dabarunsu da za su yi da kuɗi da menene, duk sai su faɗi. Domin Allah shi ke ba da mulki. Kulillahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Allah shi ke ainihin ba da mulki ga wanda ya so, ya zame mulki daga wanda ya ga dama, ya zame a hannunsa. Sannan kuma shi ke azurta wanda ya ga dama, amma ba da hisabi ba. To mu je ga bayanin aljanna. Aljanna, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa ukuluha da'imun wa zilluha. Lallai ne ukuluha, kayan yaɓanya ko kayan marmari na gidan aljanna suna nan ne a dawwame. Su ne alfawakihu wal mata'im wal masharib, su ne ainihin kayan marmari kamar abin da ya shafi su ainihin karas, abin da ya shafi su guna, abin da ya shafi su mangoro da sauran ababa ne na kayan marmari wanda ma baka sani ba, su rumman da sauransu, da kuma wani ababa na ci a cikin gidan aljanna da ababen sha kamar ainihin zuma da nono da sauransu, su madara, duk baki ɗaya da'imun, suna nan ne ba sa yankewa. Wa zilluha, haka nan kuma ainihin wato zil, inuwan gidan aljanna ba ta yankewa. Annabi sira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisi a cikin Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wannan hadisin Abdullahi dan Abbas, habrul umma turjumanul Qur'an, ranan da manzon Allah aka yi kusufu shams, rana ta kisfe, manzon Allah ya gangami a fito a zo a yi sallah. Aka fito aka zo ana sallah, manzon Allah na gaba yana limanci. She sahabbai suka ga cewa manzon Allah ya je gaba, ya yi tattaki ya je gaba, ya sa ya mika hannu kamar ya kamo wani abu zai sunko, sannan kuma ya kuma sake, kuma ya kuma komo baya. Da ya gama sallan ainihin salatul istisqa ko salatul kusuf na kusuf shams, she sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ra'aynaka tanawalta shay'an min amamik, min fi amamika haza. Ya manzon Allah, mun ga kaman ka sunko wani abu ko ka riko wani abu daga gabanka kai tattaki, summa ra'aynaka taka'kat, sai muka ga ka ja da baya. Faqala inni ra'aytu aljanna. Manzo Allah ce wallahi na ga aljanna. Aw ra'aytu aljanna, wata ruwaya kenan, ra'aytu aljanna banda inni. Shi yasa ruwayin duk baki dai ana iya zuwa da su, inni ra'aytul janna ko kuma ra'aytul janna, ni manzon Allah na ga aljanna a lokacin da nake saye muke wannan sallah na kisfewar rana. Fatanawaltu minha unqudan, sai na ainihin kama unqudan, dimbugi, wato wanda yake na kayan marmari, ɗiyan itatuwa a cikin ainihin aljanna.
Ya bani sha'awa na mika hannu na kamo da dan sunko. Sai manzon Allah ce, "Law akhastuha la akaltum minhu ma baqiyatid dunya." Inda ni manzon Allah na sunko na zo da shi a nan duniya, da kun ringa ci har a da kasa, da kun ci ɗiyan gidan aljanna, ‘ya'yan itatuwa na gidan aljanna a nan gidan duniya har a da kasa baya yankewa. Shine faɗan Allah, ukuluha da'imun wa zilluha tilka uqbal ladina taqaw wa uqbal kafirin nar. Lamarin aljanna abu ne mai ban mamaki, kuma ainihin lamarin sa na da yawa, kuma lokaci ta yi da za mu je gaba gaba a gidan aljanna, irin ni'ima da ke cikin gidan aljanna. Mun karanci ainihin hadisi a baya a cikin Musnad na Imamu Ahmad bin Hanbal, wanda ainihin manzon Allah sallam ya nuna wato inuwan gidan aljanna wa zillin mamdud, da Allah subhanahu wataala ce akwai ainihin zill, wato inuwa mamdud, wanda take yar yana, wanda take mikuwa. Manzo Allah ce lallai ne a cikin gidan aljanna akwai wata bishiya, wannan bishiyan nan duk wani mahayi ya hau ingarman doki ta zamo mai sauri mai ƙarfi wanda ta iya sukuwa, amma za ta yi sukuwa shekara 100 ba ta iya ta killace wannan itacen ba, ba ta iya ta killace wannan bishiyan ba. To ita ce wannan ainihin bishiyar da Allah ke ce akwai ainihin mai wazillin mamdud, shine ainihin ukuluha da'imun wa zilluha tilka uqbal ladzina taqaw wa uqbal kafirin an-nar. Sai mu tsaya a nan, in Allah ya kama sabon sati mu tashi inda muka kwana bi iznillahi ta'ala. In akwai ragowar bayanin aljanna sai mu shiga a nan wurin, saboda kar mu ne mu fita aljanna, mu saura ne cikin aljanna har zuwa sabon sati bi iznillahi ta'ala. Abinda muka karanta na daidai Allah malaɗansa, wanda muka karanta na kuskuren harshe ya Allah ka gafarta mana gabaki ɗaya. Ya Ubangiji, muna tawassuli da ayoyin Alkur'ani da muka karanta da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Allah ka biya mana bukatun mu ta alkhairi duniyar mu da lahirar mu. Wannan kasa ta mu, ƙasar Ghana, ka ba mu zaman lafiya. Shugabanninmu na ƙasar Ghana ka ba su ainihin wato hanya ko kuma basira da za su zo da wani hanyar da ainihin bayan Allah za su samu sauƙi na rayuwa, su samu sauƙi na ainihin wato rayuwa da kuma zaman lafiya na addinin mu zamantakewa da baki ɗaya. Wannan ainihin hayaniya na duniya da ake yi, ya Allah muna roƙon ka mana saukin sa. Ya Allah kar ka sa ya addabe mu, ya zama azaba a gare mu, ya zama wahala ne a gare mu. Ya Allah muna roƙon ka, ka ba mu arziki mai yawa mai albarka. Ya Allah ka albarkaci rayuwar mu. Ya Allah ka albarkaci ɗiyan mu. Ya Allah ɗiyan mu da suka karkace, ya Allah ka mika mana da su. Ya Allah ka ɗora mana su akan hanya, ka ɗora mana su akan hanya. Ya Allah muna roƙonka duk sana'o'in mu da muka sa gaba ka sa albarka. Kai kawo mu, ya Allah ka sa albarka. Wannan ilimi da muka sa a gaba da almajirai da malaman mu duk baki, ya Allah ka albarkaci rayuwar mu, ka ba mu ilimi mai tsafta, ilimi na tsoron Allah, ilimi wanda za mu yi aiki ga wannan addinin musulunci, ilimin da za mu taimaka wa al'umma, mu taimaka wa addinin Allah. Ya Allah muna roƙonka, in kuma ka ba mu wannan ilimin ka rufa mana asiri a nan duniya da lahira. Ya Allah muna roƙonka, duk wanda ya zama makiyi ne ga addinin musulunci, makiyi ne ga da'awa na sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, ya Allah mun sa shi a hannunka. Ya Allah ka san abin da za ka yi da shi. Ya Allah duk wanda kuma ke son yake ƙaunar ci gaban addini da kuma ainihin kwaɗayin cewa wannan addinin ya haɓaka, sunnan manzon Allah ya yadu, ya Allah ka taimaka masa duk inda yake. Ya Allah ka azurta shi arzikin da zai iya taimaka wa addinin musulunci. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.